Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Ka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labaran na yau Alhamis. Muna 30 ga watan Mayu, shekarar miladiya ta 2024. Masu kallon da sauraron mu, ta da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda za mu fara bayyana muku da cewa a gobe idan Allah ya kai mu, 31 ga watan Mayu, rana ce da Hukumar Kiwon Lahiya ta Duniya ta keɓe domin yaƙi da shan taba. A dangane da haka ne, a kamar al'ada, ministan kiwon lahiya Colonel Major Garba Hakimi ya yi jawabi ga 'yan ƙasa a yau jajibirin wannan rana. Kamar sauran ƙasashen duniya, ƙasar Nijar ma a gobe idan Allah ya kai mu za ta raya zagayowar ranar 31 ga watan Mayu, wacce aka keɓe a matsayin ranar yaƙi da shan taba, inda ministan kiwon lahiya Colonel Major Garba Hakimi ya yi jawabi ga al'ummar ƙasa, inda ya bayani dalla-dalla kan irin matakin da gwamnatin ceton ƙasa ta ɗauka a kan fannin yaƙi da shan taba, musamman ma ga matasa masu tasowa. Mutuna muku da cewa dai tun a 1987 ne Hukumar Kiwon Lahiya ta Duniya OMS ta keɓe wannan rana a matsayin ranar yaƙi da shan taba. Sanin kowa ne shan taba na da illa sosai ga lahiyar ɗan adam. A binciken baya-bayanan da aka yi, an gano cewa ƙasar Nijar ma bata tsira ba, domin kuwa kashi 11 cikin 100 na al'umma mashaya taba ne, wanda akasarinsu kuma maza ne, domin matan ba su da yawa. A shekarar bana an yi wa wannan rana taken wayar da kan matasa da al'umma akan ƙalubalen da ke tattare da shan taba a lahiyar ɗan adam. Ministan ya ce a gurin da Majalisar Ceton Ƙasa da gwamnatinta ta ɗauka ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, ya ɗauki ƙwararren matakai na ganin cewa an daƙile duk wasu kamfanoni da suke odar taba a jibge ta a ƙasar Nijar. Saboda haka yake kira ga ƙungiyoyin farar hula, uwayen yara da dai duk wasu masu faɗa aji a wayarwa al'umma kai akan illar da ke tattare ga lahiyar ɗan adam na shan taba. Ministan sufuri da gine-gine Kwanaran Majar Salisu Muhammad Salisu ya kai ziyara aiki a jihar Tillabéri, inda ya samu kyaukyawan tarbo daga gwamnan jihar Tillabéri da mukarraban shi. Gwamnan jihar Tillabéri wanda ake ce mishi Laftanar Kanar Mena Bukar. Ministan da tawagar da ke rufa masa baya sun yi ziyarce-ziyarce a gurin da ake gina baraji da Kandaji da kuma wasu ma'aikatan da ke ƙarƙashin ofishinsa. Sannan sun duba wasu hanyoyi da ya kamata a gyara kafin haɗuwar damana don kiyaye rugujewar hanyoyi. Ministan ya yi amfani da wannan dama inda ministan da tawagar shi sun kai ziyarar zumunci a fadar sarkin Sakwara Amiru Sadu Kalilu Musa, inda ya isar da saƙon gaisuwar shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani zuwa ga sarkin na Sakwara. Ƙungiyar farar hulan nan mai ƙoƙarin haɗin kan 'yan ƙasa wanda ake cema NCP ta shirya wani taron gangami domin wayar da kan matasan akan zamanin nan da ake ciki a ƙasar Nijar. Wannan ƙin kuwa domin ganin cewa an samu zaman lafiya da kwanciyar hankalin ƙasar mu Nijar, sannan matasa su ajiye hankalinsu.
Kira na gare mu shine 'yan ƙasa su yi hankuri, tahiyan na an yi ɓanna ta yawa, kuma yau Nijar wajen shekara 10 sha wani abu aka na ana ɓanna ciki. Kenan yau CNSP sun zo cikin wata 9, ba shi yiwuwa a ce duka matsalolin Nijar an gyara su, bai yiwuwa. Me yanzu tahiyar da ake ciki, kamar kana bisa hanya na ɗauko ƙasa a maida bisa wata hanya, walla akwai wuya. Me abin da akwai yau, 'yan ƙasa dole sai mun yi hankuri kuma mun kama mu CNSP don mu samu buƙatar mu ta biya, su kai Nijar inda aka so. Tunda yau tahiyar da CNSP suka yi, kowa ya san da tahiyar da suka yi ta son ƙasa ce, kuma ana aiki ne don ɗan ƙasa ya infana da abin da a ƙasar shi. Kenan yau abin da muke so, soja CNSP da sun ka zo sun kori Faransai sun tahi, yau sun tambaya Amurka su tahi, kuma harkar tsaro kowa ya gani. Kenan muna so in wannan abu ya yi ya ƙare.
'Yan ƙasa su tsaya su dakata inda CNSP ta ce musu su bi, su bi can. Ba mu son wani harka karambani cikin wanga tahiya. Tunda deja tahiya CNSP, kaji Hausa sun kace soji marmari daga nesa. To kaga CNSP kuma su da kusa ma ana marmarin su. Tunda yawar an ce CNSP kuwa hito akai. Kuma sun ɗauki amana, sun tabbata mu 'yan ƙasa da tahiya ta aikin ƙasa suka nan gayi, kuma kowa ya gani ya shirya tahiyar da suka yi ta son ƙasa da 'yan ƙasa ce. Kenan yau abin da muke so, 'yan ƙasa da kowa ya shiga karambani, kowa ya tsaya ya saurara inda CNSP ta ce a tahi nan, a tahi can, inda sun ka ce a bari, a bari. Tun da yau mun san da tahiyarsu ta son ƙasa ke ba mu shakkun komi bisa gare su. Kenan mu mai da kai dan ƙasar mu ta cikin ƙangin ga da tura sun kasata. Kuma alhamdulillah, duk duniya babu ƙasar ta taɓa korar Faransa da Amurka cikin wata 8. Niger an gwada kuma yayi. Duk wannan abin da muka so yau, 'yan ƙasa mu haɗa kanunmu, mu so ƙasarmu. Kuma muna fata ga Allah Ubangiji yadda ya haɗa shugabannin ga na CNSP sun kai haɗa kai sun ka nan ga kwato ƙasar ga, Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kanunsu bisa tahiyar da suke, su samu juna, su yarda da juna, su yarda da tahiyar juna, don mu samu mu cimma buƙata ta independence in Niger. Allah ya ba mu sa'a.
A wata gagarumar nasara da jami'an tsaronmu masu sintiri a karkarar jihar Maradi. Jami'an tsaronmu na farautar bishiya sun yi nasarar cafke 'yan ta'adda 66 a ƙoƙarinsu na shigowa ƙasar mu Nijar. Mu bayyana muku da cewa jim kaɗan bayan jin labarin, sai gwamnan jihar Maradi, wato kwantarola janar na 'yan sanda Isufu Muhammad, tare da gatan al'umma wato prokiran na jihar ta Maradi, suka isa a gurin inda suka jinjina ma wa'annan jami'an tsaro.
Sai ma Allah godiya da ba mu wannan sa'al ta kamo wannan babban ta'adda da ake cema Baleri, da ake nema ruwa jallo a Najeriya amma har a Nijar musamman, saboda yana ƙetarwa iyaka, yana ɓanna ya koma. Lalle ne yau ga mu cikin zone de defense numero 6 saboda jama'a su gani su tabbata da cewa jami'an tsaro na jihar Maradi, musamman na Operation Farautar Bushiya, tsaye suke tsayin daka saboda su tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin wannan yankin namu, musamman a wannan lokacin da damuna ta fara sabka. Bayan kwana 2 na bincike da ƙididdiga da bin so bisa kan rahoton da 'yan uwanmu suka ba jami'an tsaro, jiya Allah ya ba mu sa'a mun caɓo Baleri da mutum 66 jama'an shi da ke bayan shi. Sai mu jinjina ma wannan jami'an tsaro saboda wannan aikin da aka yi. Ba taɓa yin irin wannan aikin ba a sani na ko a cikin ƙasar nan gaba ɗaya, ba jami'an Maradi kawai ba. In za ka mutum 67 ba tare da an yi ɓarnar halbe-halbe ba, ba rasa rayuka ba. Baleri ya kamata a shaida ma jama'a shine na hannun dama da Bello Turji, kuma a cikin wanda Najeriya take nema a nan arewa yana cikin matsayi na 40 a cikin ɗaruruwa da aka yi raskwana, wanda kenan wannan babban sa'a ce, namijin ƙoƙari ne jami'an tsaron suka yi. Sai mu ce Allah ya saka musu alheri saboda wani aikin sai dai Allah ke biya. Wannan aikin an yi shi, wannan nasara an cita saboda 'yan uwa da ke cikin wannan yankin sun gane cewa sai da ɗan gari akan ci gari. In ba su kawo goyon bayan su ga jami'an tsaro ba, lalle ne za a ciyo kan wannan matsala, amma ta ɗauki lokaci. To alhamdulillah sun ba da rahoto kuma ga sakamako ga nan gabanmu. Shi ke sa yau za mu kira hallau ga 'yan uwanmu, ya kamata mu gane cewa yanayin da muke ciki jami'an tsaro suna buƙatar taimako kan rahoto. Abun da na gani bai kwanta mu a rayuwa ba, abun da na gani da ban saba gani ba, sai a matso a ba jami'an tsaro labari, ko mai gari ko sarki, saboda da matakai tun da wuri a ciwo maganin wannan matsalar.
Sai mu karkare labaran namu da kalandar aikin da jami'an tsaro suka yi daga ranar 26 zuwa 29 ga wannan watan da muke cikin na Mayu. Baro Arzika, me ya faru?
Game
Amurcen yau a gare mu, a madadin waɗanda suka taya muka gabatar da shi tare da taimakon Malama Salamatu Madan Isaka wadda ta haɗa mini hotuna. Ne da na gabatar ke muku fatan mu huta lafiya, sai kuma gobe inda za ku kasance tare da Shaf Baro.